An ce ka ce.
Da alamu da ya fasa kwanda shugaban ƙasar Nijar ya yi a kan zargin haɗa baki tsakanin Najeriya da Faransa domin ganin an tarwatsa Nijar ya ta da hankalin gwamnatin tarayyar, da aka wani taron dangin mai da martanin da ministoci guda biyu da kuma fada shugaban ƙasa suka bulla suna gaya wa duniya cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin ƙarya ya kwankwatsa, babu wata magana ta kulla aure tsakanin Najeriya da Faransa da za a fallatsa Nijar ɗin da suke makwabta. Sai dai kuma wannan bai hana nan a cikin gida a ji ana nuna yatsa tsakanin gwamnatin Sakkwatan da ta nuna damuwa akan kashe mutanen da ba su gani ba, da kuma rundunar tsaron da ta daddage cewa waɗanda ta kashe 'yan ta'adda ne ba. Sai da kuma dukkanin ɓangarorin sun amince kawai a nutsa don buga bincike.
Duk da tarin jerin jan ƙalubale da ke damu Najeriya da 'yan Najeriya ke ci gaba da daura hannu a kan mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. Bula yana tabbatar da cewa har yanzu fa yana da ƙwarin gwiwa kan Najeriya za ta tsere wa tsara. Ta kuwa sa'ilin da Peter Obi na Labour Party yake kire-kiren gan an taimaka wa 'yan gidajen gyaran hali da dabarun da za su koyi sana domin dogaro da kai, shi Rabiu Musa Kwankwason NNPP ne da yake faɗi wa Asiwaju Bola Tinubu cewa ƙuri'u miliyan 15 da ya samu a 2023 ba za ta samu ba a 2027, za su kwarfe ta. Asalin da ta APC ta bala tana tabbatar da Kwankwason cewa idan ma dai mafarki yake, ya kamata ya farka. Domin dai yanzu haka ya riga ya zamo ɗan gudun hijiran siyasa ne a Kanon Dabo.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya Ganduje na gaya wa 'yan Najeriya cewa su ci gaba da haƙuri kawai su zuƙe wahalar da suke sha na azabar tsare-tsaren gwamnatin Tinubu don haske na dab da isowa. Wata majiya gaya wa duniya take cewa yanzu haka dai an shirya da zaran an shiga sabuwar shekara, gwamnatin Tinubu za ta baiwa kamfanonin sadarwa damar ganin sun ƙara dankara ƙarin kuɗaɗe. Sai dai kuma duk da irin wannan tsare-tsaren da ake ganin sun kawo tsadar rayuwa ga 'yan Najeriya, wani babban ɗan siyasa a Najeriya ya bulle na gaya wa duniya cewa idan an fita dandalin dire zaɓe a zaɓen da ke tafe, to babu yadda za a Alhaji Atiku Abubakar ya kada Bola Ahmed Tinubu domin za a yi maganar ɓangaranci.
Asalin da wasu alƙalin ma ke ci gaba da kare kai na cewa irin tsare-tsaren gwamnati shugaba Tinubu fa ya jawo masu saka jari na zunzurutu kuɗi dala miliyan 5,000. A daidai lokacin da hafsan sojin ƙasar Najeriya yake tabbatarwa da dakarun sojin Najeriya cewa a ci gaba da sadaukar da kai domin kuwa akwai mafita.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3909. Da alamu dai duk da irin tafin tafawa kamfanin matatan mai na Dangoten da 'yan Najeriya suke yi saboda irin zabge farashin man da ya a Najeriya, Dangoten ba fadan talakawa ko 'yan Najeriya ya rage farashin ba, domin ya fito ya gaya wa duniya da bakin shi a wata kafar talabijin cewa maganar rage farashin man fa kasuwa ce ta kawo shi, ba wai kawai kamfanin ne da raɗin kanshi ba. Har ma Dangoten na gaya wa duniya cewa ai an rage wannan farashi ne da nufin ganin an ƙara ƙarfafa kamfanin da kuma buɗe ƙofofin samar da hanyoyin sai da mai, da ya ce kuma za a ci gaba da kula da wannan domin magana ce ta zuba jari. Da Dangoten ya ce ba abin da ke gaban shi da ya wuce ganin ya inganta wannan matatan mai tare da haɓaka damman dalolin da ya dankara a wajen zuba jarin ganin ya buɗe wannan matatan man da aka sha ta taɓurza. Ta taɓurzar kuma na ɓararrakar talaka a tare Najeriya ce ta jawo wani jigon jam'iyyar PDP Alhaji Yusuf Dingyadin da ya bule na gaya wa duniya cewa a gaskiya ana cikin halin kuncin rayuwa da damuwa a Najeriya da ya kamata a gaya wa shugaba Bola Ahmed Tinubu gaskiya cewa lokaci yayi kawai ya sassauta irin mugun ɗaurin da yake wa 'yan Najeriya a cikin tsare-tsaren tattalin arzikin da ke ci gaba da tamke 'yan wannan ƙasa. Dingyadin da jigo ne a jam'iyyar PDP ya ce a yanzu haka dai irin kwarmato da kwarorotan da talakan tare Najeriya ke yi na ƙara tabbatar.
Tabbatar da duniya ne cewa ana cikin halin kuncin rayuwa, kuma tsare-tsaren Bola Ahmed Tinubu har yanzu sai ƙara zabga su ake. Da Dingyadi ya ce yanzu dai ko ina ka jefa kai a Najeriya ihu ake, ga tsananin tsadar rayuwa, ga matsalar samun tsaro, ga wasu damuwoyi na 'yan Najeriya, da ce ya kamata ya Tinubu ya sake lissafi domin tabbatar da ya tattagi talakawan wannan ƙasa. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji tsohon shugaban majalisar jan tare Najeriya, Sanata Ahmad Lawan, na ƙarin haske game da ganin da aka yi da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin Daura. Sanata Ahmad Lawan da shine shugaban masarjan tare Najeriya a zangon da ya gabata, wato zango na tara, na cikin shafaffu da man tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tun a wa'adin shi na farko ya so Sanata Ahmad Lawan ɗin ya shugaban masarjan tare Najeriya, kuma da ya dawo ya daddage sai da ya tabbatar da sanatan ya zama shugaban masarjan tare Najeriya wannan ƙasa. Sannan ya yi yunkurin gani ya yaɓa shi akan kujerar shugabancin Najeriya lokacin da yake dab da barin madafun ikon. Da Sanata Ahmad Lawan ɗin ya ce ai abin da ya sa aka ga ya dira Daura dan dai kawai ya gana da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan ya ƙara tabbatar mai da biyayya tare jinjinan tabbatar da ana tare. Har ma Sanata Ahmad Lawan na tabbatar da duniya cewa ai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jagora ne, kuma babu yadda za a yi manta da shi, saboda haka ana tare. Sai dai da yake ita tsohuwar ministar matan tare Najeriya, shugaban ƙasa Tinubu ya tabbatar mata da ba a tare saboda dai tuge ta cikin ministocin da ya rage. Bulatai tana gaya wa duniya cewa ai ta ga ruwan cakwakiya, domin ko ta riga ta rungumo su tarin tilin kuɗaɗe da wasu mutane suka kawo a matsayin ɗaunin da ta ce akalla sun kai miliyan 200. Sai ko gashi kwanaki 14 kawai da tara waɗannan kuɗaɗe kuma an tunkuɗe ta. Da nan da nan, a cewar tsohuwar ministar matan Najeriya Uju Ken Ohanenye, ta zaga ta lalata waccan yarjejeniya ta kuɗaɗen da ta gaya wa bankunan cewa su maida waɗanda suka bada wannan tallafi kuɗaɗen su kawai, kowa ya huta ma. Da cewar ministan, ita kam ta gode wa Allah duk da yake ana ganin ta cika taratsi, amma dai ta yi minista lafiya ta gama ko ba tare da tangarɗa ba. Maganar tunkuɗa tangarɗar kuma ita aka ji hafsan hafsoshin mayakan ƙasan tare Najeriya tabbatar da duniya ba zai bari yana ji yana gani ta afka wa sojojin Najeriya ba. Har ma hafsan na tabbatar da sojojin da aka raunata cewa su sha kurumin su kawai, rundunar tsaro na kallon irin halin da suke ciki, kuma za ta tabbatar da ta tattage su, ta taimaka musu domin tunkuɗe dukkanin damuwa.
Ɗan Najeriya da ya hango hafsan sojin ƙasar Najeriyawa da aka mika wa madafun iko bayan mutuwar da ya gada yana ƙarin haske wa dakarun sojin Najeriyawa cewa su ci gaba da mai da hankali da zakakuranci a fagen daga, ƙwazon su ba zai zamo aikin ba. Ta yi a'a, faɗa musu gaskiya dai walla magana cewa ƙwazon su ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba, su dai domin sadaukarwa da ceton Najeriyar Najeriya kurum, amma babu abin da aka shirya tsinana musu bayan nuna ƙwazon nasu ya kai su ga kushewa ko kuwa an illata su. Ɗan Najeriya ya ce haka iyalansu za su ci gaba da kare kaina da buɗan ganin an biya haƙƙoƙin mazajensu bayan sun riga mu gidan gaskiya a ƙarshen ƙarshe. Rahoto ya rinka fantsama cewa ana buɗan lalata da su ba kafin a ba su haƙoƙin nasu. Shi yasa ba Najeriya ya ce dakarun sojin Najeriyawa a fatattakiyan ta'adda rai, amma dai a rinka taka tsantsan da rai, domin duk jagororin babu wanda zai yarda ya salwantar da ran shi haka siddan, domin da za su yi hakan da tuntuni matsalolin tsaron Najeriya ya riga ya kau. Amma kana gani ana ci gaba da walankeluwa ne, shashatau da shashabuwar yau daban na gobe daban daɗa.
To sai dai game da cece kucen da ake ci gaba da yi a kan maganar kudirin dokar harajin da Tinubu ya tura wa majalisa. Ɗaya daga cikin masarjan tare Najeriya na jam'iyyar SDP daga jihar Nasarawa, Sanata Aliyu Ahmad Wadada ne ya daddale dalla-dallan dalilan da suka sa 'yan arewa za su dunkule don tabbatar da an tantance wannan kuduri. Ya nuna cewa al'umma dai su sa ido su ga irin shagwagwagwar da za a yi.
Wannan kuduri kuduri ce wanda za mu duba ta layi da layi daidai gwargwado. Mu dai a matsayinmu na sanatocin Arewa muna nan muna ƙoƙarin haɗa kanmu mu yi magana da murya ɗaya, mu duba wannan document. Ba wai don ko mutane sun ce a ba kyau, wani na maganan ba ta da kyau ma gaba ɗaya bai san ma me yake wurin ba. Muna ƙoƙari 'yan Arewa da Allah a samu kwanciyar hankali. Ni dai Senator Wadada Ahmed Aliyu, babu wata dangantaka da za ta sa ni cikin hankalina da fahimtata da yarda na a yi wani abu da ni da zan yarda da zai cutar da Arewa. To da Allah mutanenmu su Su samu kwanciyar hankali. Iya daidai gwargwado za mu yi abin da ya dace wa Arewa, za mu yi kuma abin da ya dace wa ƙasa.
Sanata Wadada, ba ka ganin akwai laifin gwamnati a kawo muku wannan ƙudurin ba tare da wayar da kan al'umman Najeriya a kai ba?
E, lalacewanmu ne duk ya kawo haka. Ma wannan ai reni ne. Yanzu misali, suwa suka fara cewa ba su yadda ba? Ba gwamnoni ba ne? Yanzu ya dace gwamnati na tarayya ta yi yunkuri kan irin wannan abu ba tare da sun yi wani dan mu'amala, an yi consultation da gwamnoni ba? Wai me ke damun gwamnati ne? Me ya faru abubuwa suka taɓarɓare bayan yanzu ne ya kamata a samu inganci fiye da da? Ina yaro ana zuwa Kefi a yi mana abin da muke kira majigi. Ni da majigi na gane Operation Feed the Nation ɗin gwamnatin Obasanjo sanda yake shugaban ƙasa na soja. Da majigi na gane Green Revolution ɗin Shagari. To menene National Orientation Agency take yi? Menene ministan information yake yi? Wannan kun san tun ina majalisar tarayya ina shugabantan kwamiti na information nake wannan magana. Shugaban minista na information sai ya ɗauki kansa ya mai da kanshi kakakin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa yana da kakakinsa mai magana don sa. Kai ministan information, Ministry of Information, by extension the National Orientation Agency, ginshikin su shine su tattara ƙudurori da manufofi na gwamnati su yaɗa wa 'yan ƙasa don 'yan ƙasa su gane, wanda za a ƙalubalanta a ƙalubalanta, wanda za a yaba a yaba. Duk abubuwa sun lalace, ba mu san dalili ba. Bare yanzu ga social media, ga wannan hanyoyin suna nan da yawa.
Ɗaya daga cikin masarjan tare na janar jam'iyyar adawa ta SDP daga jihar Nasarawa, Sanata Ahmad Aliyu Wadada kenan. Lokacin da yake daddale dalla-dallan dalilan da suka sa suka ja layi akan maganar dokar harajin da Tinubu ya tura. Yana mai cewa ai kamata ya ce an wayar da kan 'yan ƙasa akan wannan doka, amma dai suna nan sun nutsa bincike tukuna.
To sai dai a ci gaba da mika saƙonni na shagulgulan Kirsimatin da jagorori a Najeriya ke ci gaba da yin shi ba da Kashim Shettiman, mataimakin shugaban ƙasa, ya bulla. Yana tabbatar da 'yan Najeriya cewa lokaci yayi da ya kamata ya ƙara 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa a ransu cewa matsaloli da ake gani na ƙalubale nan da can da ke ma Najeriya tara-tara. Yana da yaƙini zai kuma bugi ƙirjin tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa matsaloli da ƙalubale nan Najeriya za ta fito a cikinsu, musamman ma dai matsalolin tsaro, tattalin arziki da fafutukan canza makoman Najeriya. Kashim Shettima ya ce shugaba Tinubu bai kwanta ba, aiki yake kan jikin ƙarfi wurin magace waɗannan ƙalubale. A daka 'yan Najeriya su sha kurmin su, an riga an tattaro bakin zaren. Nan ba da jima ba shugaba Tinubu zai tabbatar da irin kira-kiran da suke na cewa a sanya haƙoro da hoɓɓasa. Shi kuwa tun a gefe guda Peter Obin Labour Party yake tabbatarwa da gwamnatin Najeriya cewa ya dai kamata katte ya san da 'yan gidajen gyaran hali da ke ci gaba da karkaina a gidajen gyaran halin ba tare da sana'a ba. A coci dai akwai bukatan a samu musu da sana'o'i da za su iya gudanarwa domin dogaro da kai. A sa'ilin da za su fito cikin al'umma, za su fito ne da sana'o'i da kuma ƙwarewa da gogewa da za su yi wa al'umma amfani. A coci dai dolen dole su yaba waɗanda suke fafutuka wurin ganin sun samar da sana'o'i wa 'yan gidajen gyaran halin da kuɗaɗen aljihunsu. Amma dai kamata ya ce gwamnati ta yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da gan cewa ta samar da irin waɗannan sana'o'i na dogaro da kai da koya zuwa 'yan gidajen gyaran halin domin su zamo masu amfani wa al'umma gaba. Ta kuwa a gefe guda, asalin da ake ci gaba da zukan lamirin tsare-tsaren tattalin arzikin gwamnati shugaba Tinubu, shi shugaba Tinubu ne ya bula yana gaɗa biyo bayan rahotanni da ke nunar da cewa irin tsauraran matakai da yake ɗauka da 'yan Najeriya ke wayoniya. Yanzu fa gashi suna ci gaba da haifar da ɗa mai ido, domin dai ga alƙalin nan na tabbatar da cewa akwai fa zunzurutu kuɗi dala miliyan 5,000 da masu saka jari ne dai za su tattago shi zuwa Najeriya. Za su sanya a cikin wasu sana'o'i daban-daban domin ci gaba da haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Saka wannan jari ya biyo bayan tsauraran matakai ne na tattalin arziki da shugaba Tinubu ya ɗauka, wanda shi ya sanya masu saka jarin suke ganin cewa lokaci yayi da ya kamata su tattago kuɗansu, domin akwai yaƙini na cewa ba zai rugurguje a Najeriya ba. To sai dai daga can karamar hukumar su ba, shugaban karamar hukumar su ban Honorable Muhammad Lawal Shegun da aka fi da Mulash ne ya raba sama da buhu 500 na shinkafa ga al'umma Kirista domin bikin Kirsimatin da asalin rabon buhunan shinkafan shugaban ƙungiyar Kiristocin karamar hukumar su ba, Fasto Nazaral Daniel John, da shugaban ƙungiyar Kiristoci magoya bayan APC a Arewa, Mr. Ibrahim Wazir, da mataimakin shugaban karamar hukumar Soba Honorable Muhammad Garba Baban Baba suka ɓula na cewa.
Da farko muna da godiya musamman da wannan labari ko sako da muka samu daga ƙaramar hukuma, daga ciyaman na ƙaramar hukuma wanda ya zartar da shi yau. Mun gode ƙwarai da gaske. Muna da godiya ƙwarai musamman domin ya tuna da mu, musamman ko da yake sabuwar shiga ne. Ni kaina har yanzu ban zauna da shi ba. Zaman da muka yi a nan na turo a wakili ne ya wakilce ni, amma mun ji daɗin kiran da ya mana da cewar za mu fara nuna wa mutane ko shi wane ne. Dama ana ba mu labari cewar shi mutum ne wanda yake tafiya da jama'a, ko ba haka ba? Fatanmu da roƙonmu ga Allah, Allah ya ba shi goyon baya da kuma ci gaba a lokar gaman namu. Mun yi farin ciki ƙwarai mu Kiristoci a ƙaramar hukumar Soba da muka samu wannan gagarumin kyauta. Allah ya sa masa albarka, kuma mun karɓa da godiya. Allah kuma ya albarkaci wannan zaman namu. Na ce mun gode.
Sunana Dauda Ibrahim Waziri, shugaba na ƙungiyar APC Northern Christian Political Forum. Godiya muke so mu gabatai daga su shugabanninmu wanda Ubangiji Allah ya albarkace mu da su. Na farko gwamna, gwamna mai ƙauna kowa da kowa. Haka kuma Ubangiji Allah ya ƙara ba mu ciyaman, shi ma mai ƙauna kowa da kowa. Tafiya da muke da su ba wanda yake kyama kowa. Wannan tafiya ce da muke jin daɗin ta, kuma muna sa rai za ta ba da ma'ana. Mun gode, mun gode da wannan karramtawa da aka yi mana. Kuma insha Allahu mutanen mu Kiristoci, dama mu aikin mu, mu 'yan siyasa ne. Mun fito ohai, mu 'yan siyasa ne a Kiristance, kuma muka zaɓi jam'iyyar APC, ita muke yi ba gudu ba ja da baya. Don haka yanzu za mu ƙara dagewa, an ƙara mana wani grease a spring ɗinmu, za mu ƙara jajircewa mu ga da cewa mun isar da saƙo ga jama'an mu Kiristoci, mun kuma ƙara jan hankali an dawo an fahimci cewa siyasa ba addini ba ce. Za a fito, za mu ba da goyon baya 2027 insha Allahu. Irin ƙuri'ar da muka baya ko muke bayarwa a baya, yanzu in Allah ya da sai ta yi ninki uku ko saman haka. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kamar yadda na wakilci chairman a matsayina na vice chairman, a mai girma chairman, na farko dai yana muku fata alkhairi da wannan gagarumin biki na Kirsimati, kuma yana roƙon Allah yadda muka zo wannan shekara lafiya, Allah ya sa mu ga wucewanta lafiya, Allah kuma ya sa a wannan bukunkuna lafiya. Sa'annan kuma ya umarta da mu baku wannan kaya a matsayin ba wai wani abu ba, don a yi haƙuri, Allah ya sa a yi wannan rabo lafiya, a tashi lafiya.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Soba, Honorable Muhammad Garba Baban Baba kenan yake tsokaci sa'ilin rabon buhunan shinkafa 500 ɗin da shugaban karamar hukumar Soba, Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka fi sani da Mulaj, ya raba shi ga al'ummar karamar hukumar Kiristoci domin yin bukukuwan Kirsimati.
Daga dagar dargar daddale dalla dallan dalilan darin da za a iya sha a zaɓen shekarar 2027 da za a yi ƙoƙarin sauya shugabanni a Najeriya kuwa, 'yan siyasa ne suka fara feke alƙalamin gaya wa duniya abubuwan da ka iya faruwa a zaɓen da ke tafi. Da haka an gi tsohon darakta janar na gangam yaƙi neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi a zaɓen da ya gabata, kuma tsohon mai baiwa tsohon shugaban ƙasa shawara Mr. Doyin Okupe, na gaya wa duniya cewa duk da ke dai Alhaji Atiku Abubakar mutumin arziki ne, kuma bai da wani laifi ko zunubin da za a ce bai kamata ya zama shugaban ƙasa a Najeriya ba. Amma dai maganar karɓa karɓa ko ɓangaranci a Najeriya za ta shafi Alhaji Atiku Abubakar, domin kuwa cewar Doyin Okupe, ai 'yan kudancin Najeriya sun riga sun jira arewa ta kwashe shekaru 8 ras, ba kuma za su bari suna ji suna gani kawai a ce bayan shekara 4 wani ɗan arewa ya ƙara kwakuso mulkin Najeriya ya ƙara dawo da shi arewacin Najeriya ba. Okupe, wanda ke kwakwafe wannan bayani a wani rana ta Alhamis dai a kamfanin dillancin labaru a Legas, ya ce a gaya wa 'yan Najeriya cewa ba fa yana ganin wata illa ga Atiku Abubakar ba ne, amma ya kamata a sani shi ma Tinubun ya taimaka wa Najeriya a matsayin shugaban ƙasa, kuma ya ɗauki sauyin seta Najeriya akan halin da take ciki. Saboda haka idan an fita dandalin dire zaɓe, 'yan Najeriya da dama za su tunanin cewa shi ma dole ne a baiwa Tinubu damar ganin ya ci gaba da damawa don ya dama a karo na biyu. Yana mai cewa shi kanshi mai gidan da yawa gangam yaƙi neman zaɓe Peter Obin da ɗan kuɗin ne, ba zai iya tinkarar Alhaji Atiku Abubakar ba, saboda haka haƙuri kawai ya fi mai ala. Tare da tabbatar duniya cewa magana da ake na cewa wai za a yi taron dangi tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da Kwankwaso don tabbatar da an tunkuɗe Tinubu, wani abu ne da cewar Doyin Okupe da kamar wuya, domin maganar a cikin mutane uku nan mutum biyu su haƙura ɗaya dafe murafin iko fa ba wani abu ne da zai yiwu cikin gaggawa ba, saboda haka komai na iya faruwa. Mai yiwuwa kuma irin wannan tara ƙasa ga Tinubu da sharar fagen zaɓen shekarar 2027 da ake ganin akwai sauran tafiya shine yasa shugaban jam'iyyar APC a tare Najeriya Alhaji Abdullahi Umar Ganduje bule na ga Najeriya cewa Tinubu fa riga tattago ayyukan alkhairi, saboda haka duk ukubar da ake ganin ana ci a Najeriya yanzu, haƙuri ne wajibi ga 'yan Najeriya kawai su ci gaba da runguman Tinubun dan tafiya tare. Gandujen da ke ga 'yan Najeriya cewa duk wata damuwa da ake gani ta wucin gadi ce. Ya ce yana da kyau Najeriya su gane Tinubu ya tattago aiki ne ga diddiki na sai ta tattalin arzikin tarayyar Najeriya da a cewar Ganduje, jam'iyyar APC da Tinubu sun riga sun lashe takobin ganin sun kawo ƙarshen dukkanin damuwa, saboda ka ci gaba da rungumar gwamnatin Tinubu, domin Tinubu na da kyakkyawan manufa ga 'yan wannan ƙasa. Wannan bikin tara ƙasa kuma na zuwa ne a daidai lokacin wani rahoto ke cewa yanzu haka dai gwamnatin Tinubu ma ta shirya tsab wajen ganin ta baiwa kamfanonin sadarwa tare Najeriya dama da nufin ganin sun dankara ƙarin kuɗaɗe a dukkanin kiraye-kirayen waya da za a yi da sayan data da tura saƙonnin tafi da gidanka a wayoyin 'yan Najeriya da zaran an zinduma cikin sabuwar shekarar da ake shirin shiga. Rahotannin sun ce manya-manyan kamfanonin sadarwa irin su MTN da Glo da Airtel da G-Mobile na cikin kamfanin da ke takwar mato da kuroratan cewa an riga an nanike su guri guda, domin shekara 11 kenan rabon da su yi ƙarin kuɗin kira da kuɗin data da kuma kuɗin da ake amfani da su wajen tura saƙonni. Amma dai suna gaya wa duniya cewa lokaci ya yi kawai gwamnatin tarayya ta ba su dama. Da aka ce an ji ministan sadarwar tarayyar Najeriya Mr. Bosun Tijani na tabbatar da 'yan Najeriya cewa ai babu wani dalili da zai sa ba za a tattauna game da maganar buƙatar ƙarin ba.
Bisa dai daga ci gaba da feke alƙalin manzuban zunuban gwamnatin shugaba Tinubu, Dr. Rabiu Musa Kwankwason NNPP kuma limamin Kwankwasiya ne bile na tabbatar da cewa da sakal. Dolen dole faɗo shugaba Tinubu cewa ya sha biyar ƙarshe, musamman dai na kwarfe ƙuri'u miliyan 15 dai a 2023, domin dai za a duka ta za a buga ta a shekarar 2027 ba fa zai samu ƙuri'a miliyan 15 ba. Kwankwason ya ce dai tsare-tsare sun riga sun gabata na yadda shugaba Tinubu ya fito da tsare-tsaren da ya watsar da ƙuri'un shi. Kuma suna ci gaba da hankoro da ma dai tsare-tsaren da zai tabbatar da ganin cewa bai samu nasara ba a zaɓe da ke tafi. Sai dai furcin Kwankwason bai yi wa jam'iyyar APC a kanan daɗi ba, domin dai Abdullahi Abbas da ke shugabancin ta. Ya bila yana tabbatar da Kwankwason cewa ya kamata ya gane cewa fa shi ɗan gudun hijiran siyasa ne a Kanon Dabo. Domin dai lamurra tuni suka ƙwace mai a siyasance, kuma ya gaza samun goyon baya da yake da shi a da. Ya makalkale gwamnan jihar Kano ne dai yana ci gaba da kawo na ƙasa a jagoranta al'ummar Kano. Amma dai sani jam'iyyar APC tana nan da ƙarfin kwanjin ta, kuma shekarar 2027 ba za a yi siyasar da aka yi 2023 da aka rinka dangwalen ƙuri'u ba tare da bin ka'ida ba a Kanan. Za su ci gaba da digirgirewa domin tabbatar da ganin cewa limamin Kwankwasiyan bai samu damar da ya samu a 2023 ba. Abdullahi Abbas ya ce yanzu dai fafutukan Dr. Rabiu Musa Kwankwason shi ne na ganin ya samu tikitin zama ɗan jam'iyyar NNPP. Domin da ya tuni jam'iyyar shi ta NNPP ta wartake shi a matsayin ɗan jam'iyyar NNPP bayan ya shiga cikin ta ya kawo mata rikita ta rikita. Da kotu ta tabbatar da cewa ba ɓangaren shi ne ke da shugabancin jam'iyyar NNPP ba. Wanda ya sanya jam'iyyar NNPP ta kore shi a jam'iyyar. Yanzu fa ba shiga tsuntsu ba shiga tarko ne a siyasance, bai ma san jam'iyyar da yake ba bare ya fara labarin ya za a yi a siyasan 2027 idan Jalla ya kai mu.
Daga dagar dargar da gargazar Najeriya da aka ga shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kuwa, gwamnatin tarayyar Najeriya ce aka ta wani taron dangi a wani rana ta Alhamis, domin kuwa sanarwa gani kala-kala guda uku ta mai da martani, ɗaya daga fadar shugaban ƙasa, biyu kuma daga ministoci daban-daban da suke gaya wa duniya cewa ai duk sukuwar sukar da aka ga shugaban ƙasar Nijar din na yi wa Najeriya akan haɗa baki da Faransa don ba Faransan dama kawai ta faso da sojoji Najeriya da nufin ganin Allah anta Nijar fa kama kama ne da Najeriya ta ce a gaskiya babu ƙanshin gaskiya. Shi dai shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tiani ya yi wata doguwar tattaunawa ne inda ya fito fili ya fasa kwai, yana mai gaya wa duniya wani abu da ke kama da maganar ziyarar da Tinubu ya kai Faransan, da ya ce za ka dai an kulla wani aure tsakanin Najeriya da Faransa, har ma Tinubu ya yanke shawarar ba da wani sashi a arewacin Najeriya da ya buga misali da yankin Borno da kuma wani daji da ke Sokoton da ya ce a nan ne za a sauke lukurawan da ke tada hayaniya. Da shugaban Nijar ya ce da nan ne za a yi amfani wajen ganin Allah anta Nijar. Yana mai cewa Nijar ta riga ta tara sirri kuma ta jawo jami'an tsaron Najeriya, ta nuna musu a cikin rashin sani da tan cewa kawaye ne don su gane akwai barna. Daga baya kawai sai ta ga an munafunce ta da ake neman balla barna da shugaban Nijar ya ce amma dai ya kamata a gaya wa duniya Nijar na sane Najeriya ta riga ta kulla alaka da Faransa ne kawai don balla barna. Wanda wannan doguwar tattauna da ke ta yawo a kafafen sada zumunta kuma ita fusata gwamnatin tarayyar Najeriya, da aka mai magana da yawun shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu Bayo Onanuga ya bula a yammacin wannan rana ta Alhamis yana gaya wa duniya cewa A gaskiya shugaban ƙasar Nijar ɗin ya gabza magana da babu tushe ballantana makama, domin ai gwamnatin Tinubu ta riga ta lashe takobin kawo ƙarshen ta'addanci, saboda haka babu yadda za a yi ta yanki wani yanki na Najeriya ta danka wata ƙasa ta ƙetare da nufin ganin an la'anta makwabciya Nijar ɗin da a cewar fada shugaban ƙasa. Wannan bayanai na shugaban ƙasar Nijar fa kama kama ne da babu tushe ballantana makama. Onanuga ya ce abin da ya bayyana ƙarara shine kawai shugaban ƙasar Nijar yana neman ganin ya ɓata wa Najeriya suna, da nufin ganin ya ɓata kimar Tinubun da a cewar fada shugaban ƙasar ai wannan ɓatanci ne, amma dai gashi nan ma'aikatu har guda biyu sun riga sun mai da martani. Dama dai ministan ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje na Najeriya da kuma ministan yaɗa labaru na Najeriya ga suna raddin rufarwa Nijar ta daga yawa duniya cewa shugaban ƙasa sukutun da guda bai kamata ya fito yana wannan tonan silili ta da faɗawa duniya abin da ba shi da tabbas ba. Ministan yaɗa labaru Malam Muhammad Idris ya ce abin da ya kamata a sani shine Najeriya ta riga ta sha aradin kula da kuma dunkulewa da ƙasashen yankin Afirka. A saboda haka babu yadda za a ce wai Najeriya ce kuma za ta haɗa baki da nufin ganin ta balle alakar ta da makwabciya Nijar. A saboda haka minista ya ce ana nan tare kuma ana da sojoji na haɗin gwiwan da ke yaƙi domin murkushe 'yan ta'addan da ya ce babu yadda za a yi ƙasar da ke yaƙi da 'yan ta'adda ta haɗa baki kuma wajen ganin an kawo 'yan ta'addan da za a tafka ta'addanci, kamar da yadda a cewar ministan shugaban ƙasar na Nijar ya yi zargin cewa wai ana ƙoƙarin kawo 'yan ta'addan Lakurawa yankin Sokoto, wanda wannan kuma labari ne da babu tushe balantana makama a cewar ministan ya labarun wannan ƙasa. Wannan cece kuce kuma na zuwa ne a daidai lokacin wani cece kucen ya balle tsakanin rundunar tsaron tare Najeriya da kuma gwamnatin Sokoto game da ruwan bama-baman da aka ce jami'an tsaron tare Najeriya sun yi, inda suka hallaka wasu Sokoto wanda gwamnatin Sokoto ta ce ba 'yan ta'adda ba ne, wasu ne waɗanda ba su gani ba. Yayin da rundunar tsaron tare Najeriya ke tabbatar da duniya cewa ba ta kai wannan hari na sama ba, sai da ta tabbatar da ta tattara dukkanin bayanai, saboda haka ba kuskure ta yi ba. Hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya Manjo Janar Christopher Musa shi ya ƙara gaya wa duniya cewa suna sane, sun riga sun buga bincike kafin harin da ya kashe mutane 10 a Sokoto. Kuma a gaskiya babu kuskure, kawai sai dai idan waɗanda aka kai harin suna cikin waɗanda suke ba da malafa ko mafaka ga 'yan ta'addan da ke tafka ta'addanci. Amma dai ba wai an kai wannan hari bisa kuskure ne ko kuma an yi dan a ɓata ko a hallaka mutanen da ba su zuba su gani ba. Sai da ya tuni shi gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya tabbatar da duniya cewa akwai damuwa matuƙa yadda al'ummomi guda biyu a jihar ta Sokoto suka gamu da wannan ibtila'i na harbin jirgin sojan saman da suka harbi al'umma kuma suka kashe mutane 10 nan take. Da gwamna Ahmad Ali ya ce mutane da ba su zuwa su gani ba, kuma tuni ya kai ziyara duk da irin duhuwa da sarƙaƙiyar da ke wajen wannan dajin da da shi aka yi sallar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Gwamna Ahmad Ali da ya tafi da tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma ɗan masarjan tarayyar Najeriya Sanata Aliyu Wamakko tare da ministan kwadago na tarayyar Najeriya Muhammad Mai Gari Dingyadi, ya ce dole ne a gaya wa duniya ba ƙaramin tashin hankali aka wayi gari da shi a Sokoto ba. Sannan nan take ba da umarnin a baiwa 'yan uwa da iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya naira miliyan 20 tare da ba da buhu 100 na abincin da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce ya zama wajibi a buga bincike don ban kaɗo dalilin da yasa aka halaka wani mutane da ba su zuwa su gani ba, wanda a cewar rundunar tsaron tare Najeriya ita ma ta amince a yi bincike domin ganin abin da ya sha bamban akan irin binciken da ta yi kafin kai wannan hari da kuma abin da ya biyo bayan halaka waɗannan mutane da suka riga mu gidan gaskiya. To sai da yadda yake mu saƙon masu sauraro ne ke sakko mana dukkanin sa'a, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa, Salaman ce ka ce, kai co, to 'yan Najeriya, daman mun faɗa muku cewa ana fama da yunwa, su kuwa shugabanni kullum cewa suke ƙarya ne, to yanzu waɗanda suka mutu wajen karɓar tallafin abinci a Abuja, shin ƙarya ne? Sako daga Abdujali, Unguwar Karfe, Zaria City. Raba mai gwaba ɗan ya ce, an ce ka ce ina muku fata alkhairi, to shugabannin Najeriya, dan Allah dai ku duba ku ga halin da talakawa suke ciki, ku nema masa hanyar da za su samu sauƙi. Salam daga Siraja Hayi Gada Nasaru, ya ce Suleiman Mada, mu talaka muna tare da kai, Allah ya ƙara kiyaye mana kai. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce ku faɗawa shugaba Tinubu talakawa na ji a jika. Sako daga Ado ɗan ƙani gidan wanzamai doka kudan. Magayakin shiga ko ya ce ya rabu ka hana mu zuwa inda za mu tozarta ko mu wulaƙanta. Maharazu babban gida Jiba Ɗanja ya ce an ce ka ce ku faɗawa talakawa jam'iyyar APC ta saka musu yunwa, gashi har mutuwa suke yi wajen karɓar shinkafa. Allah ya kawo mana Da sauƙi. Kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse barafin iko su gaba tuna shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan barafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 883 ne ga dukkanin masu muzuran matse barafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki ba kiran yan ku dawo gida ba tsiko su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujin wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauke da aikakke rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula hada shugaba zurwa jabolan tuna baya ya tumfaye su cikayya na garan ganwa dakon jangalin hauro biyawa don ta tsake hauroran zuwa tsibirin dangirai ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u ku da shan mundiriki a mulaka'un a zurwa jabolan tuna baya ki ayi na kwat a sadaka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai. Kowa ya ji janta ma hauro biya. Ya raganyar dare wata hauro biyawa udankala an karkara. A zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.